لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara dan cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Kofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Alhamis don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 97, faɗin Allah ta'ala: fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil 'alamin. Yau cikin falala Allah da rahmatsa za mu tashi aya ta 198, faɗin Allah ta'ala: qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Fatan ma Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamtakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan ahlul kitab da yadda ahlul kitab suke kafircewa ayoyi na Allah, ba sa imani da su. Allah ya ce: kul, ga ya musu ya Muhammad, ya ahlul kitab, ya kuma abota littafi. Ana magana akan Yahudawa da Nasarawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: lima takfuruna bi ayati Allah, saboda me kuke kafircewa ayoyin Allah? Ma'ana kuke kin aiki da ayoyin Allah. Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allah mai shaida ne akan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Malam ya ce wannan zargi ne ga Ahlul kitabi akan kangare wasu ga gaskiya da kuma kafircewa ayoyin Allah. Allah madaukin sarki ya ce: kulga ya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya ahlul kitab, ya kuma abota littafi, lima tasudduna an sabilillahi man aman, me yasa kuke tare waɗanda suka yi imani daga hanyar Allah? Kullum ƙoƙarin ku shine ku raba su da hanyar Allah, ko dai da ƙarfi ko da dabara ko da sa shubha. To me yasa kuke yin wannan aiki? Da haka duk wani mutum da ƙoƙarin sa ya sa mutane shubha akan addinin Allah, da duk wani mutum da ke ƙoƙarin raba mutane da wannan addinin ta ƙarfi da kowace irin hanya, to yana daga cikin waɗanda suke yin saddu an sabilillah, kuma saddu an sabilillah aikin kafirai ne. Shi yasa Allah ya ce: alladhina kafaru wa saddu an sabilillah. To kaga Allah madauki sarki ce waɗanda suka kafirta kuma suke yin saddu ga hanyar Allah, Allah madauki sarki ya bata ayyukansu. Dan haka kullum abin da ake so shine ka ringa promoting hanyar Allah, ka ringa bayyanar da mahasinul Islam, ka ringa bayyanar da ma'anoni na ayoyi da ma'anoni na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce: lima tasudduna an sabilillah man aman, me yasa kuke tare waɗanda suka yi imani da Allah daga hanyar Allah? Tabghunaha iwaja, kuma miƙaƙƙiyar hanyar da suke akanta ta imani, amma kullum kuna neman ta zama karkatacciya, ku ringa ita ce nuna cewa ita ce ba daidai ba. To me yasa kuke yin haka? Wa antum shuhada, ala hali kuna shaidawa cewa hakan shine gaskiya. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah ba gafalalle ba ne game da abin da kuke aikatawa. To da haka in mun kalli wannan ayar, Abun ayoyin nan guda biyu abin da suke na farko kafircewa ayoyin Allah. Wannan ayoyi ne na littafinsa wanda ya bayyana su ta yadda za ku yi imani da shi, ku gudanar da addini, ko kuma a'a ayoyi ne na kauniya na halittun Allah da Allah yake son ku yi izina da su ku gane ba mai iya yin wannan in ba Allah ba. Domin wani sa'in Allah yakan yi amfani da rububiyarsa dan ya ja ku zuwa ga uluhiyya gurare da dama. Misali da Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, sai ce fala taj'alu lillahi andada. Shine sanya ya shimfiɗa muku ƙasa, ya gina muku sama, ya saukar da ruwa, ya fitar muku da abinci. To kaga sai da ya faɗi wannan da ayoyi ne na Allah wanda suke kauniya. Sannan sai ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi. Ya fara tun daga wajen khalaqa samawati wal arda bil haqq ta'ala amma yushrikun khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Har kaje gurin wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sai Allah ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, inda wannan halittar daidai yake da wanda bai yi wannan halittar ba, afala tadhakkarun. To duk waɗannan ayoyin ana so kai imani da su. To kuma Allah mai bayan mai shaida ne akan abin da kuke aikata na kafircewa ayoyin Allah. Sannan aya ta biyu ta magana akan saddu an sabilillah. Duk abin da zaka dan ka hana wani ya ba hanyar Allah, wannan haramun ne. Wannan haramun ne. Ba daidai ba ne, kai bai kamata ka hana kanka ba. Idan mutum ya hana kansa bin hanyar Allah bayan ya santa, to munafiki ne. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. In ce ku zo ku bi Allah, ku zo ku manzala sallama, sai ga munafikai suna kau da kai. To kai ma an hana ka kau da kai, balle kuma ka kawar da wani daga kan hanya. Wannan ba ƙaramin zunubi ba ne. Kuma Allah ya ƙara yin tafsiri ya ce tabghuna ha iwaja, ita hanyar nan miƙaƙƙiya ita kuke so ku mayar hanya ce ta bata. Wa antum shuhada, alhali kuna shaidawa cewa wannan hanyar miƙaƙƙiya ita ce daidai, inda kuke so ku kai mutane nan ba daidai ba ne. Shi yasa ba daidai ba ne ka ringa kawo shubha cikin musulmi dan ka raba musulmi daga hanyar su ta gaskiya. Me riba ka a cikin mutane sun ce ba za su bautata wa Allah ba, ka ci riba ne? Baka da riba. Daga ƙarshe zuwa ka Allah ya saka a wutar jahannama. Mun gane ko? Shi sa malam ya ce wannan zargi ne ga kafirai Ahlul kitabi akan kaucewa gaskiya wa kufrihim bi ayati llahi wa saddihim an sabilillah, da kafircewa ayoyin Allah da suke da kuma saddu da suke akan hanyar Allah. Man arada min ahli al-imani bi juhudihim wa taqatihim ma ilmihim bi anna ma jaa bihi ar-rasul haqqun min Allah. Sai iya ƙoƙarin sai sun rama wannan kan hanyar Allah, ya bar wannan hanyar Allah tare da cewa kuma sun san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Shi yasa a ƙarshe Allah ya ce wa mallahu bighafilin amma ta'malun, da dai Allah bai zama gafalalle ba game da abin da kuke aikatawa, zai tare ku a ranar alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, a ranar yi muku hisabi da abin da kuke. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am, alwahidi a cikin asbabun nuzul.
Ya kawo dalilin saukar wannan aya daga Ikrima daga kuma Zaid ibn Aslam. Kamar yadda Ibn Jarir tabari ya kawo ta a cikin tafsirinsa daga Suddi da Mujahid. Sannan kuma Imam Tabarani a cikin Al-Kabir shi ma ya kawo da sanadi da'ifi. A cikin isnadinsa akwai Qais ibn Rabi' wanda kuma da'ifi ne, kamar yadda Zahabi ya faɗa a cikin Mizanul I'tidal. Kuma a cikin dai isnadin akwai Abu Nasr al-Asdi wanda Imam al-Bukhari shi ma ya da'afa shi. Abinda wannan sanad sababin saukar ayar yake faɗa shine wannan ayar ta sauka a lokacin da Yahudawa suka yi ƙoƙarin su tayar da fitina tsakanin Al-Aus da Al-Khazraj. Kabilu ne na Larabawa da ke zaune a garin Madina, wanda sun yi shekaru suna yaƙar juna da kisa. Amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zanto cewa sun dawo cikin aminci. To bayan sun dawo cikin aminci, sai wasu daga cikinsu suke so su wato su tuna musu abin da suka yi a baya na gaba da ƙiyayya da kashe-kashe, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana su. Manzon Allah sallama ya zo ya hana su wannan mummunar ta'asa. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su wannan ta'asa, ya nuna musu cewa lallai wato su zauna lafiya, kar wani ya ɗaga wani makami, kar wani ya yi faɗa da wani a cikin musulmi ‘yan uwansa. Shine sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya. Yadda dalilin saukar wannan ayar, malamai suna wani daga cikin malamai na cewa wato da'ifi ne. To amma dai wannan shine abin da ya faru wanda Allah ya saukar da wannan aya. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, idan kuka bi wani ɓangare daga cikin Ahlul kitabi, su ne ɓangaren da suke son kullum fitina ta faru tsakanin musulmi da kuma a junansu, kamar yadda Aus da Khazraj suka musulunta suka daina rigima, kuma suke so su tayar da wannan rigima. Har ma sun fara kiran, wannan yana kiran ya ku Khazrajawa, wannan yana kiran ya ku Ausawa, ma'ana a zo a gamu a yi rigima. To Allah ya ce in kuka bi ɓangaren wani ɓangare daga cikin Ahlul kitabi waɗanda suke ziga ku yi fitina, to yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan kun yi imani. Domin addinin musulunci bai yadda da faɗa da juna ba, addinin musulunci bai yadda musulmi ya zagi ya faɗa da musulmi ba. Abinda musulunci yake so tsakanin musulmai shine ai sulhu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Dan haka za ga hatta yanzu rigingimu da ake tsakanin musulmi a duniya, za ga waɗanda suke haɗa wannan rigingimun za ga same su Yahuda ne. A zo cikin garin ku haɗa ku rigima, a ƙirƙiran muku da rigingimu kala-kala. Yanzu kan ɗagi Najeriya a misali, za ga an ƙirƙirar musu Boko Haram, an ƙirƙirar musu bandit, an ƙirƙirar musu kidnapping, an ƙirƙirar musu wani Lakurawa da waye da sauransu. Sannan a daidai wannan lokacin kuma ana ƙoƙarin sai an haɗa musulmi da bahaushe rigima. Sorry, bafulatani da bahaushe, bayan dukansu musulmi ne. Bayan dukansu musulmi ne. Bahaushe yana la ilaha illallah, bafulatani yana la ilaha illallah, amma so ake a ga suna rigima tsakaninsu, suna kashe-kashe. Manzo Allah sai salama kamar ya san da wannan zai faru, ya ce la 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 menene la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku dawo a bayana kamar kafirai, sashen ku yana dukan wuyan sashi, sashen ku yana rigima da sashi. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ya ce yuhadhdhiru tabaraka wa ta'ala, malam ya ce yuhadhdhiru tabaraka wa ta'ala ibadahu almu'minin. Allah yana gargaɗin bayinsa mu'minai an yuti'u ta'ifatan min ahli alkitabi alladhina yahsuduna almu'minina ala ma atahum Allahu min fadli. Akan musulmi kar ya je ya biyayya ga wasu daga cikin Ahlul kitabi da suke musulmi hasada akan abin da Allah ya ba su na falala.
Wa ma manahahum min irsali rasulihi, da irin kyautar da ya musu ta aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yayi daidai da wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada min indi anfusihim, saboda suna yi muku hasada. To Allah sai ya hana mu biyayya da su. Sai Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce? Malamai wannan suka ce wato wannan Allah ya faɗe shi ne litta'ajjub wal inkar, mamakin yadda za ku kafirta, ko kuma ta yaya za ku kafirta, wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, sannan a cikin ku kuma akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in dai da Qur'ani, in dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, to ba za ku kafirta ba. Ma'ana in dai za ku bi Qur'ani kuma za ku bi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ku kafirta ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu baya ne. Abin da ya bar mana shine ya bar mana Qur'ani, sannan ya bar mana sunna. Shi yasa ya ce inni taraktu fikum amrayn lan tadhillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasuli. Manzo Allah ya ce lalle ni na bar muku abubuwa guda biyu, ba za ku taɓa ɓata ba in kun yi riko da su. Sune mai littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallama suna tafiya ne, dan juma ne da dan jumai suke tafiya, da su ne ake addini. To nan ma shi isa Allah ya ce ta yaya za ku kafirta alhali wato ana karanta muku ayoyin Allah, sannan akwai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ku. Me yasa aka ce manzo yana cikin ku? Saboda yana nan zai ringa fassara muku ayoyin Allah ɗin nan da wannan hadisan nasa. Shi yasa wani gurin Allah ya gaya mana abin da yake karantar da mu, abin da mai wahayi shine Qur'ani da Sunna. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka azima. Allah ya saukan ma da Alqur'ani, ya saukan ma da Sunna, kuma Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba ya ma'aikin Allah, kuma falalar Allah a gare ka mai yawa ce. Kuma shi Annabi sallama bayan an mai wannan wahayin, to abin da yake karantawa kuma shine Qur'ani din da Sunna. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma, ay wa yu'allimuhum al-Qur'ana was sunnah. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ashe aikin manzo Allah shine karantar da Qur'ani da Sunna. Ya karantar da Qur'anin da Allah ya bashi kuma yayi bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan shine yasa za ka gane duk wanda yake son ya batar da al'umma, to ba abin da zai fara targeting sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai fara targeting, ya targeting din hadisan Annabi sallama, ya cire kimar su da kwarjinin su, da kimar su da kwarjinin su a zukatan bayin Allah. Daga nan za ga yaro da iliminsa bai wuce alifin ba'un ba, za ga ya kira hadisi a Bukhari sai ya zage shi. Saboda me? Mutanen da suke so su batar da mutane sun cire musu duk abin da ake so a cire ma kima, za a cire ma. In dai kana sauraro za a cire ma. A garin nan an yi mutumin da ya ce za su yi wa Annabi sallallahu alaihi kaza. Wannan ya kiransa Abdul Inyas, ko ba haka ba? Kowa ya san me ba kalma ce da bai kamata a maimaita ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce za a yi wannan maganar a kansa, lalle zaka ce waɗansu batattu sun yi aiki wajen lalata kwakwale da fahimtar wasu bayin Allah. So da yawa idan irin wannan abin ya taso, ba wai so kake kai raddin magana ba, amma abin da ciwo kaga mutumin da ke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dawo baya girmama ta. Kuma idan har ba za a girmama maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to maganar wani malami za a girmama? Babu. Muna gane ha? To ba yadda za al'umma ta bata in dai suna ana karanta Qur'ani, ana karanta sunna. In dai al'umma ana karanta Qur'ani da sunna a cikin ta, al'umma ba za ta bata ba. In dai al'umma tana aiki da Qur'ani da sunna, wannan al'umma ba za ta bata ba. Shi isa Allah ya koyar da mu, in an samu matsala mun yi saɓani, sai Allah ya ce mu mayar da matsalan nan zuwa ga Qur'ani, zuwa ga sunna. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Sai ya ce me? Wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul.
In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ku ba Allah, ku manzala sallama, ku bi ulul amri. Amma in kun yi ja'in ja a cikin wani abu, ku da ulul amri, ulul amri su ne malamai da shugabanni. To ba rigima, ba zagi, ba cin mutunci. Farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzala sallama, in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira. Mai da shi zuwa ga Allah shine mai da shi zuwa ga Qur'ani. Domin an ce mai da shi zuwa ga Allah, ya za a yi ka mai da shi zuwa ga Allah? To Allah zai ce mu yi abin da ba zai yi ba ne? Allah ba zai taɓa cewa ku yi abin da ba zai yi ba. Ashe ana nufin mai da shi zuwa ga Allah shine mai da shi zuwa ga Qur'ani. Mai da shi zuwa ga manzo shine mai da shi zuwa ga sunnar sa da ya ban mana. Amma ba masu yin wannan sai waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. To in muna son mu rayu, duk mutumin da yake so ya ba wa aqidarsa kariya, to ya riko da Qur'ani da sunna. Ko ba na muku misali, duk wanda yake so ya bata, kamar yadda na faɗa, ya batar da mutane, to ba abin da yake hari a mataki na farko shine sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisan tuni za su ruguza shi. Amma in ya cire musu kima ya ce su ba hujja ba ne, ai shikenan. Kuma kula, duk wanda zai ƙoƙarin ruguza sunna, to sahabban da suka fi kowa riwayar hadisi shi yake zuwa yi attacking, irin sayyidina Abu Huraira, irin su Aisha radiyallahu anha, irin su Anas ibn Malik, irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Wa'annan na daga cikin waɗanda suke attacking saboda hadisan sun fi yawa. Da haka in ka lalata integrity su, to shikenan ka lalata addini. Da haka duk wanda zai taso, sannan abu na biyu da za ka kalla, duk wata ƙungiya da ba a daidai take tafiya ba, wanda take fushi da su guda ɗaya ne, su ne Ahlus sunna. Ka tuno duk ɗan kaza da ɗan kaza, ɗan izala ne ba sa so, Ahlus sunna ne ba sa so. Saboda me? Shi ɗan izala bai yadda da mujamala ba. Kana gama yin bayani zai ce to ba na aya ba na hadisi, yaya sahabbai suka yi? To shi kuma duk mara gaskiya baya so ya ce a ba da aya, baya so a ce a ba da hadisi, baya so a ce ya sahabbai suka yi. Da Allah mun gano nan? Shi sa Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasul wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to wannan ya shirya zuwa ga tafarki madaidaici. In dai kai riko da hanyar Allah, to wannan ya shirya zuwa ga tafarki madaidaici. Sai Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku dan daukai imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ma'anar ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, abin da yake nufi shine an yuta'a fala yu'sa, shine ayyuwa Allah da'a kada a saba masa, wa an yuzkara fala yunsa, shine a ringa ambatan Allah ba a mantawa da shi, wa an yushkara fala yukfar, kuma a ringa gode wa ni'imar Allah kada a ringa kafirce mata. Wannan shine haqqa tuqati. Da haka waɗansu daga cikin malamai suka ce haqqa tuqati mafi cancanta ko mafi matuƙa gurin jin tsoron Allah, suka ce wannan ayar mansuha ce, an shafe ta da faɗin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tu. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganun malamai cewa ai wannan ayar wala tamutunna illa wa antum muslimun an shafe wannan ayar. Amma daga cikin malamai suka ce a ba shafe ta kai ba. Abinda ayar take nufi shine ka ji tsoron Allah mafi cancanta, ku ji tsoron Allah mafi cancanta tsoron Allah mastata'tum, yadda za ku iya. Mana idan ka ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoron Allah gwargwadon ikonka shine haqqa tuqatihi, kuma shine fattaqullaha mastata'tum. Me yake nufi da wannan? Shine yadda zaka ji tsoron Allah, misali a ce zaka iya jin tsoron Allah daga nan zuwa ƙarshen littafin nan. To in ka ji tsoron Allah daga nan zuwa ƙarshen littafin nan, tunda shine ikonka, to ka ji tsoron Allah haqqa tuqati, kuma ka ji tsoron Allah mastata'ata. To amma sai aka samu wani shi kuma inda zai iya jin tsoron Allah sa shine daga iya nan zuwa rabin littafin nan. Wannan shine ikonsa, kuma Allah ya san iya wannan ikon yake da shi. To da haka shi ma wannan wanda ya ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, kuma ya ji tsoron Allah mastata. Misali yanzu Sai aka ce ai sadaka, za a je jihadi. A cikin wanda za su je sadakar nan akwai wanda zai ibada miliyan 10, kuma da yake zai iya ba da miliyan 10 kuma sai ya bayar. Kaga ya ji tsoron Allah, wato mafi cancantar jin tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah ya ji shi, saboda dama abin da zai iya bayarwa shine miliyan 10 kuma ya bayar. Amma ga wani shi kuma idan ya zo abin da zai iya bayarwa shine 100,000, shine ikonsa, shi ma sai ya bayar. Shi ma wannan ya ji tsoron Allah haƙƙa tuqati, kuma ya ji tsoron Allah mastata'a. Shi yasa za ga lokacin da za a je yaƙin Tabuka, wani ya kawo dukiyarsa duka, wani ya kawo rabi, wani ya kawo kaza, wanda ya tashi sai kawo tafin hannu na shinkafa. Munafikai suna musu isgilanci. Allah ya saukar da aya ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskaruna minhum sakira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Sai Allah ya ba su kariya. Kaga shi wanda ya bayar da tafin hannu hakka tuqatihi, wanda ya bayar da dukiyar sadika hakka tuqatihi, wanda ya ba da rabi hakka tuqatihi. Saboda me? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wannan shine fattaqullaha mastata'tu. Shi yasa ya hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Amr dan As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhala aljanna, duk wanda yake son ai nesa da shi kuma wa a shigar da shi aljanna, faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. To lalle mutuwarsa ta riske shi a daidai lokacin da yana da imani da Allah, yana da imani da ranar lahira. Gwargwadon ikon ka kai imani da Allah, kai imani da ranar lahira. Wa ya'ti ila an-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilai, kuma in zai ringa mutane abu, ya ringa musu irin abin da suke so a yi masa. Duk abin da kake son mutane su yi ma, ka ringa musu shi. Kana son su ringa ma fara'a, kai musu fara'a. Kana son su ringa ma kyauta, kai ma kai musu kyauta. Kana son su ringa ma addu'a, kai ma ka ringa musu addu'a. Wannan shine imani. Idan mun kalli hadisin Jabir, wanda shi ma hadisi ne sahih Muslim, Jabir yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul qabla mautihi bi thalath. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada kafin ya mutu da kwana uku, kafin ya rasu da kwana uku. Manzo Allah yana cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada ɗayan ku kuskura ya mutu face yana kyauta zato ga Allah. Ko ba yadda za ka kyauta zato ga Allah cewa zai saka aljanna sai in kana da lafiyayyen imani, kana da lafiyayyen ayyuka na gari. Ba yadda za a yi kana shirka, ba yadda za a yi kana zaɓen saɓan da kaga dama, kuma ka ji cewa a zuciyarka ka nutsu cewa wai Allah zai ma rahama, zai wahala. Amma in kana imani, kana kwatanta ayyuka na gari, to za ka ringa sa ran Allah zai ma rahama. To me wannan hadisi yake suna? Ba wai kawai ka ci gaba da zunubi kana yin abin da kaga dama ba, ka ce ai ina da kyakkyawan yaƙinin Allah zai sa ni aljanna. A'a, ina da kyakkyawan zaton Allah zai sa ni aljanna, ba haka ake nufi. Ka yi imani lafiyayye, ka dage da ayyuka na gari, sai ka kyautata wa Allah zato. Domin yanzu kamar a ce a makaranta ne, kana lecturing, da kana lecturing wani bawan Allah yana cikin ɗalibanka. Wannan wanda yake cikin ɗalibanka sai ya zanto cewa yana da attendance, kayi assignment yayi, kayi test yayi, sannan aka zo exam sai zama makinsa gaba ɗaya 38. Kaga ai lecturers suna yin wani abu sai su ƙara ma makin nan guda biyu, domin kana da cikakken attendance, kana da kaza, kai ba ɗalibi ba ne mai wasa. Ko dai fahimtar ka ce bata kai ba, ko kuma a'a wani matsala aka samu shi isa makin kai tsaya 38 ko 39, sai lecturer ya ciro aljihu sai mai ma da shi 40, in 39 ne 40, in ma 38 ne 40. Amma da a ce lecturer nan zai zo ya ga baka da attendance, baka yi assignment ba, baka yi test ba, sai exam kawai, kuma makin ka 38 ne, zai ƙara sama? Ba zai ƙara sama ba, because you are not serious. To wannan shine abin da Allah zai mana. Yace innahu lan yanja minkum ahadun bi'amali. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah? Yace wala ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadlin. Allah ya ce duk cikin ku ba wanda zai iya shiga aljanna da aikinsa. Dukan mu ba wanda zai ce yayi ibada da ta cancance shiga aljanna, babu shi.
Sahabbai suka ce, ko kai ya ma'aikin Allah? Ya ce, eh, ko ni, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa da kuma falalarsa. Me wannan yake nuna ba? Manzon Allah yana kwadaitar da mu mu dage da ayyuka na gari. Mu dage da ayyuka na gari. Shi sa Allah maɗaukin sarki in kai imani kai aiki na gari, abin da ka kasa cikawa sai Allah ya cika ma. Waɗansu abubuwan da kai na zunubi sai Allah maɗaukin sarki ya kau da kai daga gare su. Ko tuna masu ba zai ba, ko tambayar ka su ba zai ba, ya yafe. Allah ya yafe ma, saboda Allah so yake mu shiga aljanna. Mun kalla hadisin Bukhari, wata rana aka je aka kamo ribar yaƙi, to a ciki akwai wata mata, ganimar yaƙi, amma ribar yaƙi. A ciki akwai wata mata sai take neman ɗanta. Don ta ga ɗan jinjiri sai ta kamo shi ta bashi mama, sai ta ga bai karɓa ba, har ta je kan ɗanta. Tana zuwa kan ɗanta. Tana zuwa kan ɗanta. Manzo Allah yana kallon ta sai yana sahabbai ita, ya ce kuna ganin waccan matar tana da ikon da ba za ta jefa ɗanta a wuta ba, za ta jefa shi? Dan Allah yanzu akwai uwar da za ta jefa ɗanta a wuta? Babu. Abin da zai tabbatar ma da wannan, karanta hadisin Muslim, hadisin Rabbul Gulam. A ƙarshe da aka haƙa rami aka kunna wuta, aka ce duk wanda bai imani ba a wurga shi ko ya faɗa. Ba wata mata ta zo da ɗanta ba, ta yi imani ta yadda za ta faɗa cikin wutar, amma sai ta tuna ga jaririnta a baya, sai ta dawo da baya. A nan jaririn yayi magana ya ce, isbiri ya ummahu fa innaki halal haqqi, ya haƙuri ya ke mahaifiyata, kina kan gaskiya, mu faɗa wutan nan kawai. To in dai uwa ba za ta iya jefa ɗanta a wuta ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'a bi waladiha. Lallahu, lalle Allah, arhamu bi ibadihi, ya fi jin kan bayinsa, min hadhihi almar'ati bi waladiha, sama da yadda waccan matar take jin tausayin ɗanta. Ashe kaga in dai muka yi imani muna aiki na gari, ko aikin mu bai kai mu shiga aljanna ba, Allah madaukin sarki zai sa mu shiga aljanna da rahamarsa da falalarsa. Mun gane wannan? Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai manzon Allah, sai Abu Hurairah ya rubuto na hadisi. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Allah yana faɗa cikin hadisul Qudsi, yana cewa ana inda dhanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na yake zato na. Duk bawan da ke zaton Allah zai sa shi aljanna, ai zai imani, zai aiki nagari, sannan kuma sai sa zaton Allah zai sa shi aljanna, kuma sai Allah ya sa shi. Amma mutumin da baya imani ba, mutum ma da kansa zaka ce ai ni na san ma Allah ba zai sa ni aljanna. Akwai irin waɗannan da suna ji a ransu ma Allah ba zai sa su aljanna ba, saboda kafircin, saboda munanan ayyukansu. To da haka abin da ya kamata kai shine kullun ka ringa ƙoƙarin rayuwa akan imani da aiki na gari. Ko da baka makin ka bai kai ka shiga aljanna ba, sai Allah ya cike ma da rahmarsa da falalarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya cika mana da rahmarsa da falalarsa. Sai Allah ta'ala ya ce
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu riko da musulunci, kar mu kuskura mu mutu face muna su musulmi. Sai Allah ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku. Id kuntum a'da'an, a yayin da ku kasance makiya, mana rikicin da ke cikin Larabawa da ƙiyayya da kashe-kashe da suke ciki, to ku tuna lokacin da kuke cikin wannan yanayin. Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗe tsakanin zukatanku. Da Allah ya haɗe tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari saboda wata ni'imar Allah kuka zama ƴan uwan juna.
Kuna makiya kuka dawo ƴan uwan juna, banda Allah ba wanda zai wannan. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. A wancan lokacin da kuke gaba da kiyayya da kashe juna, kuna gaba ta bakin wani rami na wutar jahannama. Da kun mutu a irin wannan yanayin, ba inda za ku shiga sai ina? Sai wutar jahannama. Sai Allah maɗauki sarki fa an kadakum minha, sai Allah ya tseratar da ku daga wannan fadawa wuta saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kadalika, kamar yadda Allah ya muku wannan bayanin, yubayyinu lakum ayati, yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, dan ku shirya. Idan mun kalli wannan ayar, Allah madaukin sarki ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Menene hablullah? Wanda daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da hablullah shine alquran. Wasu kuma suka ce hablullah shine alislam. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce hablullah shine ahadullah, alƙawarin da kuka tsakaninku da Allah. Wasu ma suka ce hablullah ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To ayar na iya ɗaukan duka. Idan ka ce igiyar Allah shine al-islam, wannan gaskiya ne, domin musulunci shine hanya kaɗai da zai kai ka zuwa ga aljanna. Shi yasa mun kalli hadisin Abdullahi dan Mas'ud da Annabi sallallahu alaihi ya jawo musu layi haka, yayi hanyoyi a gefe, sai ya ce wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Dhalikum wasaqum bihi, dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah madauki sarki sai ya ce wannan ne tafarki na madaidaici, musulunci ba, to fattabi'u, ku bi wannan hanyar, kar ku bi 'yan hanyoyin da suke kama da musulunci. Wannan 'yan hanyoyin sai su raba ku da hanyar musulunci. A haka ne mana, ka to kana tafiya dotsar zaka je ƙarshen nan, sai ka kauce ka mutu hanya na, ai ka kauce. To kada ku bi, za ga hanyoyin sun yi kama da musulunci. Muna gane? To kada ku bi, sai su raba ku da hanyar Allah. Zai iya ɗaukan cewa alqur'ani shine hablullah, dan wani hadisin Annabi sallallahu alaihi ya kira qur'ani da hablullah almatin, igiyar Allah mai kwari. Saboda duk mutanen da za su yi riko da qur'ani, to za su yi riko da sunna. In ka haɗa qur'ani da sunna kai riko da su, ko ba za ka lalace ba, ba za ka ɓaci ba. To kuma zai iya ɗaukan alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala: daribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min nas. Zai iya ɗaukan alƙawari ɗin. To abin da ake nufi shine mu haɗa kai akan wani abu, ko dai mu haɗa kai akan musulunci, ko mu haɗa akan alƙur'ani, ko mu haɗa akan alƙawarin da muka yi wa Allah za mu bautata masa, ko mu haɗa kai akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Allah baya son a rarraba. Shi yasa can gaba zai ce ma wala takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Allah ya hana kan mu zama kamar waɗanda suka rarraba, suka kekkece, suka zama al'umma daban-daban. To amma tambaya, idan za mu haɗa kai, na wani malami ma ya yi ƙoƙari wajen rufe tafsirinsa sai ya yi bayanin lalle a haɗa kai. Duk da shi yana daga cikin mutanen da suke sa a raba kai, domin malamai sun tabbatar da babu abin da ke sa al'umma ta raba kai sai bid'a. Ita sunna haɗa kan mutane take. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. Allah ya yarje muku abubuwa uku, kuma ya yi fushi da ku, ya ƙi muku abubuwa guda uku. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ya yadda ku tafi ku gaba ɗaya ku bautata wa Allah, kada ku shirka da shi. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a, kuma dukan ku riko da igiyar Allah, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, duk wanda shugaba ne a cikin ku ringa mai nasiha, ku bi shi, in ya kauce ku dawo da shi kan hanya. Wa yaskhatu lakum thalathan, Allah ya ki muku, yana muku fushi da abubuwa guda uku. Kila wa qala, an ce na ce.
Yawo da magana, Allah baya son wannan. Duk inda ka ji jita-jita ka je ka faɗa. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami. Ya ishi mutum girman zunubi a cewa duk abin da ka ji sai ka je ka faɗa. Abu na biyu, wa kathratu su'al, da yawan tambaya mara amfani. Sannan abu na ƙarshe, wa ida'atul mal, da lalata dukiya ko tozartar da ita. Me mahalli shahid? Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku riƙo da igiyar anya gaba ɗayan kada ku rarraba. To ashe kenan shi haɗin kai ba wai mu za mu haɗa kai ba ne akan abin da muka ga dama. Za mu haɗa kai ne akan hanyar Allah. Ita kuma hanyar Allah hanya ce da ake gina ta akan Qur'ani da sunna da fahimtar sahabbai da tabi'ai. Wannan shine hanyar Allah. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabban da manzon Allah ya koyawa su ma sun ce, tabi'an da sahabbai suka koya su ma sun ce, dan ba al'ummar da ta kai wannan al'umma alkhairi. Da haka na ga malamin yana kira akan a zo a haɗa kai. To amma ita bid'a raba kan mutane take. Yanzu da ya ce duk mutanen suna duniya sunna ne da Qur'ani da hadisi suke aiki, dan Allah za a samu saɓani? Kowa abin da zai kafa hujja da shi Allah ya ce. Shi sa ga duk bid'an mutum in ya je Saudiya kuma yan izala yake bi, yadda suke sallah haka zai yi, yadda suke yin abu haka. In kaga yayi wani abu to ba a cikin jama'a zai ba, sai dai kuma gefe kayansa. Saboda me? Saboda nan gurin duk wanda ya je sai dai yayi sunna, sai dai yayi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Hatta ziyara da ake zuwa Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma inda kabarin sa yake da Abubakar da Umar, in ka je dole sunna zaka yi. Abin da ake karantawa in an je gurin shi kadai zaka karanta. Wannan ne yasa wani ma daga cikin su in bid'a garin nan ya ce wa Allah ya so ya kare haramai ne, haramin Makka da na Madina da kuma kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da a hannunsa yake da bid'ar da za a yi ba karama bace. Da yanzu duk ƙasar gurin nan an cinye ta. Da yanzu an sa kuɗi an ringa cewa ba wanda zai shiga sai ya ba da miliyan kaza. To ƴan uwa, idan an ce za a haɗa kai, akan me za a haɗa kai? Na ga yana kira a haɗa kai da kowa da kowa. A cikin mutanen da ake so a haɗa kai akwai masu aƙidar kowa Allah ne, akwai masu aƙidar cewa salatul fati ya fi ƙur'ani, akwai masu aƙidar cewa akwai mutanen da suke da kun fa yakunu. Bayan duk inda ma karanta kun fa yakunu mun faɗe shi guda takwas, duka Allah ne. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Huwa alladhi yuhyi wa yumiit, fa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Haka Allah yake ta faɗa, duk shi yake da kun fayakun. To wani kuma ya zo ya ce a cikin waliyansu ma akwai wanda yake da kun fayakun. To shi ma za a haɗa kai da shi? Akwai waɗanda su a wajensu sahabbai sun yi ridda ba musulmi ba ne. Akwai waɗanda a cikinsu suke ganin sahabbai azzalumai ne. Akwai waɗanda suke ganin Qur'ani bai cika ba. To waɗannan masu ma za ka haɗa kai da su akan wannan mummunar aƙidar? Muna gane? Akwai ƴan ƙalaƙato da suke Qur'ani fassarar gatari, yadda suka ga dama su mai ɗiban karan makwaciya, su zagi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wannan sai a haɗa kai da su? A'a, mu ba ma ƙin haɗin kai, amma haɗin kai shine a zo a haɗu akan maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Anan ne kaɗai za mu iya haɗa kai da mutum. Kuma shine wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Da haka waɗanda suka haɗa kan wannan hanya su ne wanda suka haɗa kai. Dan kun je kun haɗa kai a wata hanya ta daban, kun ɗebo fahimtoci, kun ce a haɗa kai kowa ya daina magana akan kowa, to wannan haɗin baki ne. Ran da na zo kan ayar da take ruguza aƙida ka sai ne shiru kenan. Ran da na zo kan hadisin da yake ruguza aƙida ka sai ne shiru kenan. Kaga wannan ba zai yi ba. Wanda har suna magana za a ringa conference akan wannan. Conference akan wannan ba zai yi ba. Sai dai a ce za a haɗa kai akan Qur'ani da hadisi, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai, dan waɗannan Allah magana sa ba kuskure, haka manzon Allah sallallahu alaihi magana sa ba kuskure. Sahabbai ba za su haɗa kan kuskure ba. To sai a haɗa kai akan wannan. Amma yau ne na zo ina cewa La ilaha illallah, wani a gefe na yana gani shi da shi nake, kuma a ce mu haɗa kai. Na zo ina karanta Qur'ani, ina cewa sahabbai radiyallahu anhum wa radu'an, wani kuma yana la'antar su, sai a ce mu haɗa kai. Ni ina cewa Allah ƙwaya ɗaya ne kuma yana sama akan al'arshi, wani kuma yana cewa kowa Allah ne, kuma a ce mu haɗa kai. Ni ina ganin cewa duk hadisin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato aka mai bincike na ilimi aka tabbatar da ingancinsa, ina ganin wannan wajibi ne a aiki da shi, kai kuma kana kiransa zato, kuma sannan a ce mu haɗa kai da kai. Haka ba zai yiwu ba. Shi haɗin kai ana haɗa kai ne akan hablullahi, akan gaskiya da gaskiya. Kuma ko mutum ɗaya ne ya tsaya akan hablullahi, to shi kaɗai ɗin nan ya isa ya zama al'umma. Shi sa Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wahdahu ila siratal mustaqim. Da haka iya mutanen da suka zauna akan gaskiya su ne al'umma. Mutanen da suka tsaya akan gaskiya su ne al'umma. Muna gane ha? To da haka akan wannan ne za a haɗa kai. Wanda ya yarda da Qur'ani, ya yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda annabi ya karantar da sahabbai da tabi'ai, su ne za su gaya mana fassarar na Qur'ani da hadisin nan, to wannan shine za mu tafi tare da shi hanya daidai da daidai. Amma ba zai yi ba mutumin da zai zagi sahabbai, da wanda zai ce Qur'ani bai cika ba, da wanda zai ce shi Allah ne, da wanda zai ce salatul fati ta fi alqur'ani, da wanda zai ce hadisan manzon Allah ba za a yi aiki da su ba, to waɗannan ka ce mu haɗa kai da su, ba za mu haɗa ba. Sai dai a haɗa kai akan gaskiya da gaskiya. Shine ma'anar wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ko tuna ni'imar Allah a gare ku. Id kuntum a'da'an, a yayin da kuka kasance maƙiyan juna, kuna gaba da juna, kuna faɗa da juna. Malam ya ce wa hada siyaqu fi sha'n al-aus wal Khazraj. Wannan siyakin yana magana ne akan Aus da kuma Khazraj. Fa innahu qad kana bainahum hurubun kathiratun fil jahiliyya wa adawatun shadidatun wa dagha'inun wa ihanun wa dukhul wa zuhul afwan. Cewa gaba da kiyayya a zamanin jahiliya da adawa mai tsanani da ƙullata mai ƙarfi ya kasance tsakanin al'ausu da kuma al-Khazraj. Ba a ga maciji, yaƙi ake da juna, kashe juna ake yi, wanda wannan ya tsawaita yaƙe-yaƙe da kashe-kashe a tsakaninsu. Amma falamma ja Allahu bil Islam, lokacin da Allah ya zo da musulunci, fa dakhala man dakhala minhum, a cikin Ausu da Khazraj wanda za su shiga musulunci suka shiga, saru ikhwanan mutahabbina bi jalalillah, kawai sai suka zama ƴan uwa masu ƙaunar juna. Kuma wannan za a gan shi a zahiri a aikace ko da a cikin Ahlus sunna. Za a ga da ɗan Ahlus sunna ai ɗan bid'a ne, a nan ba za a samu ɗan bid'a da, ko ba haka ba ne? Ana gaba da juna, ana zage-zage, ana yarfe. Amma da muka zo muka haɗu a ƙarƙashin inuwar Allah, a ƙarshen sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka zama muna ƙaunar juna, muna son juna. Me ya saita mu muka ƙaunaci juna muke son juna? Shine Qur'ani da sunna. Shine Qur'ani da sunna. To shi sa Allah madaukin sarki ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah madaukin sarki ce shi ya taimake ka, ya karfafe ka da taimakonsa da kuma taimako da kuma muminai, kuma ya haɗa ma zukatan sahabban nan naka. Da za ka ciyar da duniya abin da ke duniya gaba ɗaya ba ka iya haɗa wannan zukata ɗin, amma Allah sai ya haɗa. Lalle Allah maɗaukin sarki mabuwayi ne mai hikima. Shi sa wata rana manzala sallama ya yi rabon ganima ya gama, an ba wanda za a ba. To daga nan kuma waɗansu sai suke ganin ai ba ya kamata a ce su ba a ba su ba, ko ba haka ya kamata a ba su ba. Manzo Allah ya tashi ya ma'ashi ya ce ya ma'ashar ansar, ya ku Ansarawa, alam ajidkum dullalan fahadakum Allah bi, ban same ku batattu ba Allah ya shirye da ku da ni. Wa kuntum mutafarriqina fa allafakum wa allafakum bi, Da kun rarrabu, wannan yana faɗa da wannan, wannan yayi nan, wannan yayi can, kuma sai Allah ya haɗa ku da ni. Wa'alatan, na same ku talakawa, ba ku da komai, fa agnakumullahu bi, sai Allah ya wadata ku da ni. Wa kullama qala shay'an qalu, duk abin da manzo Allah sai ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzon Allah su suka fi kowa yi mana baiwa. To shine Allah madaukin sarki ce wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Kun kasance a bakin gabar wuta, domin lokacin babu imani, bayan ba imani lokacin kuma ba ku da ba kuna gaba da kiyayya da juna, sai ku kasance a bakin rami, gab da rami na wutar jahannama, kirza ku ba da, sai Allah madaukin sarki ya tserato da ku. Muna gane ha? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, sai Allah ya cetar da ku. Mun gano nan? Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa don ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai sauran ƙarin bayani akan wannan ayar, amma an nuna mun lokaci. Haka idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗauka daga wannan ayar sai mu ƙarasa. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah man afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha.